Ku kasance da D Malam Abbas TV, yana kawo muku hira 'yan dambe manya da yara da dambe mai kayatarwa har da waƙoƙin siyasa da na aure. D Malam Abbas TV yana yi. Na gode.
Muna sai da maganin olsa da typhoid mai kyau. Gobe ne! Gobe akwai uwar watsi. Eh, Allah ya kai mu lafiya. Eh, yawwa, ya ce kowa ya zo, kowa ya zo. Yawwa, ‘yan kallo, ‘yan kallo, ga mu ga Gurmada. Gurmada, Bahagon Ali Kamsila ya zo. Bahagon Ali Kamsila ya zo, ga shi ga mai gida, ciyaman na ƙasa na Gurmada gabaki ɗaya, Alhaji Yahaya Kashi Ankari. Ga shugaban matasa na Gurmada kuma na ɓangaren Abuja gabaki ɗaya, ga kuma ofisa Masir, ga oga a gefe, duka dai ga sunan dai kana gani. Ga yaro ya yi biyayya wajen masu gidansa, to Ubangiji Allah ya bada nasara. Gobe akwai damban 500,000 da shi da Zazu. Idan Allah ya kai mu, kowa ya fito, ba wani magana kila wakala. Gashi ya zo har ya tube, masha Allah. Yawwa, ga bagobirin Gurmada shi ma na fara. Eh, a ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Gobe ne akwai damban 500,000 idan Allah ya kai mu gobe. Tsakanin Zazu da Bahagon Ali Kamsila za a yi, ga kuma babba shi ma yana ai boss. Eh. Bari mu fara daga nan Kudawa, na ce bari mu fara ta kan bokaci kaji. Ka ci kaji, ka ci muzurai, ka ci kowa da kowa durin wannan kai. Kudawa iyalan Jafar Kura, na ce ga Abba Agege, ga dogon dogon Cisco, ga Zazu ba lafiya ne, gobe ne ba 500,000 gobe idan Allah ya kai mu lafiya. Ga kaga komanda na Kudawa. Eh mana, to ai shi kenan, naji na gani na yadda wallahi. Ba hagon Matawalle. To a wuce haka, a wuce haka, a sarara kowa na gaisi. Shagon horo. Ga bagon bagon 'yan sanda. Bacci yake yi wallahi, kun gan shi ko? Wallahi bacci. Eh, a wuce haka Jamus ba, eh, gobe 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 za ku ga Jamus da yawa sun zo, 'yan uwanku abokan tara yaki. Akwai dan banza zu kuma da Bagon Alkamsila gobe 500,000, kan kowa ya bari a bashi labari. Eh, Jamus yanzu dai kun ga mutum biyu ne a daidai, ya kamata ku zo ku taya su yaki. Yawwa. Yawwa, masha Allah. Aha. Ali Zuma ɗan Yabo kenan. Wannan shine wanda ya sa damban 500,000 gobe idan Allah ya kai mu, damban Bagon Ali Kamsila da Zazu. Ali Zuma ɗan Yabo shine ya sa gobe. Kar ka bari a baka labari, gobe akwai dambe, akwai cin kaniya.
Mai gaza international makaranta.
Eh, wannan shine boka. Eh, gaskiya ne suna ga ai kowa na ganin ka, kowa yana ganin ka, garanti. Yan kallo, gobe ku zo, gashi nan ya zo ya ce wallahi yana gayyatan kowa da kowa. Fara uba ga makashin nan.
Ga magashin nan na jiya da na sa muku magashin nan. To a wuce haka, ga Usama can baya yana ɓoyewa. Usama. Eh, a wuce haka. Bahagon Ali Kamsila kenan. Shine yake ta ɗaura hannu da kuke gani. Yana da wa Allah ya haɗa su. Gobe dai akwai damben gasa tsakanin shi da Zazu. Zo mana, zo mana, zo mu haɗa. Ga Zazu ɗin shi ma ya fito. To, assalamu alaikum iyayen gidanmu, maza da mata, babba da yaro. Gidan damben Ali Zuma Daidai ya cika muku alkawarin da ya ɗaukar muku. Yau ga Zazu, ga Bahagon Ali Kansila. Damben nan da aka ce za a yi gobe idan Allah ya kai mu na ₦500,000. Yanzu dai gani ya kori ji, gashi nan ga Zazu nan ga Bahagon Ali Kamsila. Bahagon Ali Kamsila, barka da zuwa. Barka da zuwa. Yawwa, to kun gani, kun ga alaman cewa gashi nan an gaisa da juna, za a yi damban nan garanti. Idan ma kana ta baban cewan ba za a yi wannan damba ba, to yanzu ga zahiri nan, gani ya kori ji, za a yi wannan dambe. Saboda haka Bahagon Ali Kamsila, menene zaka ce wa mutane? Kai ne ka zo bako yanzu domin ka tabbatar ma da iyayen gidanmu cewa ka shigo, kuma abin da ya kawo ka, ka bayaɗa musu da bakinka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Masu gidajen, barkan ku da yau, da fatan kowa ya wani lafiya kuma kowa na cin koshin lafiya. To, mutane masu tantaban cewa ba za a yi dambe ba, mu riga mun zo kuma muna gidan Baba Ali Zuma. In Allah ya kai mana lafiya gobe. Duk alƙawarin da ya ɗauka za a cika insha Allah.
Gaskiya ne. To Zazu, akwai mutanen da ke tantaman cewa koma ba za ka yi dan man ba, to ga ka ga dai Bahagon Ali Kamsila, to yaya?
To, assalamu alaikum ya fi mutane ya to na jihar duniya gaba ɗaya, ina gaida kowa, ban gaida kowa ba.
Gaskiya ne.
To, ga Bahagon Ali Kamsila ya fi Ubangiji ya fi ya kawo shi ya to ne ya fi za mu yi dambe da shi ya fi na 500,000. To insha Allah ina ji cikin minti 1 to idan manzon Allah
Sallallahu
ya to dan bi ga wannan bawan Insha Allah.
Oke. Wai cikin minti 1 za
Ya da buka sai ya to dan mu da shi ya birni ke ba dan mota.
Eh. Na gani.
Dambe ba kyau
Eh, wahala dai.
Ba lafiya.
Oh, ba lafiya a birnin.
Insha Allah to alfarma annabi Muhammad Alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To muna fata fa in Allah ya to za mu tashi lafiya.
Allah ya sa mu tashi lafiya kawai wato mu tashi lafiya.
Amma ba ga
To amma to Bahago, kai ka ji abin da ya ce cikin minti 1 shi ya magana, ya kamata kai ma ai yanzu iyayen gidanku suna nan suna kallon ku, ka gane.
Dan ni yanzu wallahi Allah ka san dan malam ko. Eh, ban ma dai nan ko yanzu wallahi Allah a bushe mana.
Wai ko yanzu ma a bushe muku ita? Ka ta bambara wato ka ji Bahago.
Yanzu ga shi da shi ke buƙatar wannan. Ni
Yawa, saboda gajiyar mota ko? Oke.
Yawa, a taimaka mai huta.
Eh, a gaskiya ne.
Yawa, na samu wuri ɗan huta.
To gaskiya, to Zazu, wannan bakonka ne, kai ya kamata a ce ka karrama shi daman, tunda dai Allah ya riga ya sa bakonka ne, yanzu sai ka riƙe shi, amma kafin gobe.
A kai ka Ana shigowa to motuwa na ta wa kai ne insha Allah.
Dan gobe ta Gaskiya ne. To falala Yawa.
Gode yan kallo.
Muna
Yawa, masha Allah.
Kuma za mu ci gaba da faranta muku rai in Allah ya
Insha Allah.
Gaba akwai maganin sanyi ta biyu.
Kwarai kuwa.
Maganin sanyi da basu.
Kwarai.
Dabino. Kuma wallahi yana yi. Ina da ruwa na gwada. Ya ta muna cewa duk wanda zai je Lagos.
Asari mu.
Dabino maganin sanyi.
Yawwa, da basir, ulcer, typhoid. Kwarai kuwa.
Ku kasance da D Malam Abbas TV, yana kawo muku hira 'yan damba manya da yara da damba mai ƙayatarwa har da waƙoƙin siyasa da na aure. D Malam Abbas TV yana yi. Na gode.